Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari, kin jiki zo masoyiya. Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne, kin jiki zo guna.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Sawun Giwa wallafar Hafsat Hafnan, wanda wata baiwar Allah da ƙasar US ta ɗauki nauyin kawa. Da fatan za ku biyo mu domin jin yadda take ci gaba da kasancewa. Mamu ce take ta tunanin cewa yanzu akan Hamid ta ɓata ran mijinta abin santa, gashi shi Hamid ya wulaƙanta ta a bainar jama'a, ya yi mata abin da ko a mafarki idan aka ce zai yi mata za ta yi musu. Sai gashi a zahiri ya shayar da ita madarar mamaki. Rinsa idanu ta yi, wasu zafafan hawaye suka gangaro mata. Bata ji motsin yara ba, don haka da sauri ta bi bayan mijinta. Momi ta so neman attention ɗin su Hamid, amma sai ta ji kira daga Dad cewa yana son ganin ta ɓangaren sa da gaggawa. Da sauri ta sallama Hajiya Aisha, ta ce za ta neme ta yanzu tana da uzuri. Sosai Hajiya Aisha ta shaka da wannan wulakancin, amma sai ta yi ƙoƙarin dannewa don kar Hajiya Sa'ade ta gano cewar ta yi fushi da ita. Bayan tafiyar ta, Momi ta sake kiran Dad, yana ɗagawa ta ce, "Aliyu, kai ke son gani na, don haka ka same na inda nake." Cike da mamaki ya ce, "Sa'adatu, wai me yasa kike min haka ne? A shekarun baya fa ba haka muke ba ne da ke. Ki tuna irin tsantsar ƙauna da kike gwada min a dacen, yanzu me ya kawo wannan canji ne haka? Saboda ni ce ke da iko da kai a yanzu. Sa'annan kuma ai duk abin da nake maka kai ne ka siye shi da kuɗinka, ba wai da gangan nake maka ba. Wani juya ka kai da 'ya'yanka da nake yi duk da yardarka kuma da amincewarka nake yin sa. Kai da kanka ka bani goyon bayan yin hakan, ka zaɓi mulkar mutanen ƙasarka akan mulkar gidanka. Saboda haka ka bi ni a sannu." Ajiyar zuciya ya sauke yana faɗin, "Sa'adatu kenan, ke ce dai zan faɗa wa ki bi komai a sannu. Idan ba haka ba wallahi zan tara kowa har da 'ya'yanki na fallasa sirrin ɓoye. Kin ji na sake rantsewa ko? Billahi lazimu idan baki fita a harkar Hamid ba zan fallasa komai. Idan ya so zai sami 'yancin kansa da kyau." Wani 'yar shewa ta saki tana faɗin, "Sai mai idan ka tona, ai laifinmu ne mu duka daga ni har kai. In ban manta ba ai kai ne ka kawo shawarar ba ni ba. Har nake nuna maka babban kuskuren da muke neman tafkawa, amma ka ki sauraro na. Kai me yasa ma nake tuna maka? Na san kafi ni sanin komai. Aliyu, idan baka tona asirin da ke ɓoye ba ka raina tsofaffinka." Duk ta katse tana huci, sai je kaka dawo ta shiga yi. Shi ma a nasa ɓangaren je kaka dawon ya shiga yi yana faɗin, "Lallai Sa'adatu kina wasa da ni, zan koya miki hankali kuwa. Matakin da zan ɗauka a wannan karan zai yi matuƙar baki mamaki, dan ba zan taɓa bari ki cutar da yaro na ba." Ranar Juma'a rana ce da Hausawa ke wa kirari da Hajji babbar rana. Sai dai a bana farin ciki biyu ne ya riski musulmai, sallar Juma'a da kuma hawan idin babbar sallah. Babban makasudin idi shine sanya wa mutane farin ciki, don kuwa rai dangin goro ne, ban iska yake so. Dan adam yana buƙatar samun farin ciki lokaci zuwa lokaci. A taƙaice dai sallar idi ma'anarsa farin ciki wanda yake maimaituwa. Kowa ka gani a wannan rana fuskarsa ɗauke yake da tsantsar farin ciki, zuciyarsa fal nishaɗi, domin kuwa a ranar ne ake yanke-yanke. Su Najilat an ba da himma ana girkin surukai, Ummi na taya ta, dan ya zuwa yanzu ta so sakar mata fuska, amma ɗarɗar ummin take yi da ita, dan kwata-kwata bata yadda da wannan sabon sauyin da aka samu ba. Najilat sai raye-rayen waƙar farin ciki take yi. Ludayin miya ta tumbula a cikin miyar taushen da ke tururi akan wuta tana ɗanɗana ta. Umman tana can gefe tana suyar sinasar, kasancewar sosai Hajiyar Abul ke ƙaunarsa, shi yasa suka ci alwashin faranta mata rai a yau kaɗai. Ko da yake ko da ma can sun saba kai mata girkin sallah, amma ba na musamman ba ne wanda su kaɗai suka san dalilin su na yin hakan. A ɓangare ɗaya kuma Ummi ce ke haɗa lemon karas, sanin da ta yi na cewar Hajiya na son sa sosai, shi yasa aka bar mata wannan ɗawainiyar. Najilat da Umma a bar su kawai domin komai nasu ɗaya ne, ba sa ɓoye wa juna komai, domin ko ita kanta Umman nan nan take yi da Ummi. Kasancewar Najilat ɗin ta feshe mata labarin yadda suka yi da ƙawarta Sarayya, shi yasa take ƙoƙarin taya ta jan Umman a jiki, amma sarai ita Umman ke ankara da su. Charkwai, lalle Umma a gaishe ki, wannan miyar taushen ɗanɗananta har ƙwaƙwalwa ta yake kaiwa, duk wanda ya ci sai ya sara mana. Gaskiya Umma, you are the best cook, babu wacce za ta nuna miki iya girki. Kyalkyalewa da dariya Umman ta yi tana faɗin, "Najilat, an gaya miki ni ɗin ta wasa ce? Idan suka ci wannan girkin dole ne su raina kansu. Ga sinasar ɗin ta yi kyau sosai, bata ƙone ba." Najilat ta ce, "Eh wallahi Umma, ta yi kyau sosai. Dan Allah ki koya min yadda ake yi, dan kwata-kwata ni ban iya girke-girken gargajiyan nan ba." Harara Umma ta watsa mata ta ce, "Ina fa za ki iya, tunda ba kya zama kusa da ni ki ga Yadda ake yi. Ke dai a barki kawai da kala-kalan abinciccikan zamani wanda ba sa wani kosar da cikin mutum. Kuma ina rayuwa za ta tafi a hakan a ce ba a haɗawa da na gargajiya? Cuno baki gaba ta yi tana faɗin, "Kai Umma, ni wallahi ban cika son abinciccikan gargajiya ba ne. Wallahi ko a gidan mijina ba zan dinga tuka tuwo ba, babu ruwana da shi. Kai, in fact girkin ma ba kullum zan dinga yi ba, tunda dai Allah ya haɗa ni da miji mai abin hannu. Kin ga ba sai na dinga takura kaina ina shiga kicin ba, kawai gidan abinci za mu dinga zuwa." Dariya ne ya so kubcewa Ummi, amma sai ta noke tana sauraron su. Umma cike da tsokana ta ce, "Lallai kuwa kuna da aiki a gabanku. Najilat, Allah ne kawai ya taimake ki da ya haɗa ki da mai kuɗi. Idan ba haka ba da talaka ne zai yi wub da ke, ai da kin ji jiki." Saurin taron numfashinta ta yi tana yarfe hannu. "Haba Umma, ai ni idan kin ga na haɗa iri da talaka to ma'aikaci ne a gidana wallahi." Shi ne kawai abin da Ummi ta ce. "Ke me na wani uhum?" Najila ta watsa mata tambaya, bata tanka ba, ta ci gaba da juya lemanta da wani cup don tabbatar da cewa shuga yayi daidai. Umma ma ci gaba ta yi da tuyanta, tana yi tana koya wa ita Najilat din yadda ake haɗa sinasar ɗin. Ita ko Ummi sai ayyanawa take a ranta tana faɗin, "Jibi, wai sai yanzu ake koya wa mutum girki bayan kwanaki kaɗan ne kawai ya rage a je gidan miji. Allah dai ya kyauta." Hatta miyar taushen ma sai da Umma ta sake koya mata dalla dalla. Suna cikin haka ne sai ga kiran Abul ya shigo wayarta. Da murnar ta ta ɗaga, bayan ta masa sallama ta ce, "Angona, barkanmu da sallah, Allah shi maimaita mana." Rasa idanu yayi yana ƙoƙarin danne haushinta da ke neman taso masa, ya ce, "Amin ya Allah, insha Allah nan da kwanaki kaɗan muna kan hanya." Wani irin tsallan murna ta doka tana faɗin, "Alhamdulillah mai Abul, yau kwanaki 26 cif cif kawai ya rage mu mallaki juna." Umma ce ta yi mata dakuwa tana faɗin, "Mara kunya kawai, tashi min daga wuri." Ta furta zuciyar ta fal murna ganin yar tata za ta je gidan hutu. Da sauri ta tashi daga kusa da ita tana tiƙar dariya. A nasa ɓangaren kuma basar da magana da ya ce, "Ina Zainab?" Wuta ce ta ɗauke mata ɗib, da ƙyar ta iya haɗa kalmomi ta yi tambayar, "Wace ce Zainab kuma?" "Ko da yake bar na yi miki gwari-gwari yadda zaki fahimta, ina nufin Ummi Zainab, ki ce mata barka da sallah." Wani dogon tsaki ta ja tana faɗin, "To kai ma ina ruwanka da ita? Yaushe ma kuka soma shiri ne haka? Hassan ba fana so ka bari, wallahi idan ba haka ba za mu samu matsala da kai ba kaɗan ba." Kamar dama jira yake yi kawai ya ce, "And so what idan mun samu matsalar? Najilat, ina tunanin fa za a ɗaga bikinmu har sai lokacin da kika koyi da'a da kuma iya mutunta mutane, sa'annan kuma ki koya wa zuciyarki son mutane da daraja su. Hakan ne kadai zai iya sawa na aure ki. Idan ba haka ba kuma ki manta da batun auren Hassan. Abin da kawai zan iya faɗa miki kenan, sai an jima." Ɗabiya katse kiran, rushewa ta yi da wani uban kuka gami da zubewa a ƙasa tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku Umma, an fasa aure na. Ki taimake ni, wallahi ba zan iya rayuwa babu shi ba. Dan girman Allah ɗauki waya ki kira shi ki fahimtar da shi. Na yi alƙawari zan yi dukkan abin da ya ce, amma don Allah kar ya fasa aure na." A rikice Umma da Ummi suka nufe ta hankali a tashe, musamman ma Ummi wacce ta san kwanan zancen. A fusace ta dubi Ummi ta ce, "Dakata daga nan dan ubanki, kar ki kuskura ki karaso inda nake. Ummi, kin shiga tsakanina da Hassan, burinki ya cika. Ban san haɗe haɗen da kika yi ba har yake neman canja min." Da sauri Umma ta tare numfashinta tana faɗin, "Me shagiyar ta yi ne? Ai tun farko na faɗa miki, ko ban gaya miki ba? Na ce idan baki yi taka tsantsan da yarinyar nan ba, kina kallo za ta shiga tsakaninku har ta ƙwace miki shi." Wani yawo ta haɗiye sannan ta ba wa Umma labarin yadda suka kwashe da shi. Umma ta shiga salallami tana tafa hannaye. Ummi kan mutuwar tsaye ta yi, zuciyarta na bugawa da sauri-sauri. Ko kaɗan bata ji daɗin tambayar ta da ya Abul yayi ba, gashi yanzu ya jefa ta cikin matsala. Ta suka yi mata tana ta kuka, da ke Abba da Idrisu sun tafi Idi, shi yasa suka samu sararin ci mata mutunci. Bayan sun gama da ita suka shige can ƙuryar ɗaka. Umma ta shiga je ka dawo. Najila ta ce, "Yanzu Umma, menene mafita? Kina ganin na yi masa abin da yake so ɗin ne ko yaya? Dan ni fa wallahi ba zan iya rayuwa babu shi ba." Da sauri Umma ta ce, "Kul, kar na ƙara jin hakan ya fito daga bakinki. Maza ki watsake, dan ban haifi mai rauni ba. Za ki ci gaba da shan wannan kamshin amma sai bayan aure. A yanzu dai ki dinga gwada musu kulawa, kina nan nan da su, amma bayan aure ki koma yadda kike. Kar ki taɓa ba su fuskar da har raini zai iya shiga tsakaninku. Yanzu abin da nake so da ke shine kiran Surayya zaki yi a waya, ki labarta mata komai. Ki ce mata hasashenta akan ita ummin yana neman tabbata gaskiya, don haka ta gaya wa malam ɗinta ya sake tashi tsaye a kansu, amma ya mantar da sunan Ummi kwata-kwata a bakin shi Hassan ɗin. Jiki na rawa ta ɗauki wayar ta latso Surayyan suka shiga zance. Bayan an tashi sallar Idi, Abba ya haɗu da wani tsohon saurayin Najlat ɗin, wato Zaid, wanda ya so ta kamar zai haukace, amma ta ki kula shi sai wulaƙanta shi take yi, don kawai ta ga bai da komai sai ɗan rufin asiri. A wata makarantar primary ta gwamnati yake aiki. Hakika ya so ta sosai, amma ta nuna ita Abul take so, Shi yasa kawai ya haƙura ya koma neman wata Harira, nitsatsiyar yarinya, har ma an saka ranar auren su da ita, kuma ya kasance rana ɗaya ne da na Najlat ɗin. Amma wata jarabawa da ya faɗa shi kan Zaid ɗin shine wata rana aka wayi gari babu Harira. Ciwon ciki ne sosai ya tasar mata da daddare, da yake tana da chronic ulcer, shine fa ya zo da ƙarar kwana. Yau take cika sati 2 da rasuwa. Hakika mutuwarta ya taɓa dukkan wani masoyinta, musamman Zaid, wanda hauka ne kawai ya rage bai yi ba. Idan ka gan shi sai ka tausaya masa sosai saboda yadda ya yi baki kuma ya rame. Abba ya ja shi gefe ya jajanta masa. Allah ya gani, wallahi sosai Abba ke ƙaunar yaron, kuma ƙwarai da gaske ya yaba wa hankalinsa da kuma nutsuwarsa. Uwa uba kuma ya yaba wa irin gidan mutuncin da ya fito. Abba ya ma rasa ta ina zai soma magana, sai sassosa ƙeya kawai yake yi. Zaid ya lura kamar akwai abin da yake son faɗa, amma sosai yake jin nauyin fidda maganar. Cike da ladabi ya ce, "Abba na, kamar akwai abin da kake son faɗa amma kana shakka ta. Faɗi ko ma menene, kar ka manta ne ɗanka ne. Ko ba dalilin Najlat ba, kai tamkar mahaifi kake aure na. Faɗi ina jin ka, me kake buƙata? Na yi maka alƙawari idan har bai fi ƙarfi na ba ko kuma ya saba wa shari'a, zan yi maka shi." Ajiyar zuciya Abba ya sauke yana ƙara jin ƙaunar yaron har ransa. "Na gode ƙwarai da gaske Zaidu da irin matsayin da ka bani." Wato sai kuma ya yi shiru yana kallonsa, don har ga Allah yana jin nauyin maganar. Murmushi Zaidu yayi yana mai girgiza kai ya ce, "Haba Abba, ka yi maganar ka, don na san ba za ka taɓa nufana da sharri ba sai alkhairi. Wato Zaidu, hakika na so baka auren Najlat don ƙwarai na yaba da kai, amma ka san 'ya'yan zamanin nan kuna da abin tsoro. Tunda ta bijire ta kuma nuna ba ta so, shi yasa kawai na ƙyale ta. Saboda idan ka ga yaro ya soma irin haka, to fa idan aka matsa masa ba fata yake ba, daga baya za a zo ana kukan da na sani. Dalilin da yasa ka ga na rabu da ita kenan, ban tilasta mata ba. Kuma hakika na ji mutuwar budurwar da zaka aura, sai dai kuma haka Allah ya rubuta. Kai imani, na san ka akwai tawakkali. Idan ka yi haka sai ka ga Allah ya musanya maka da wacce ta fita. Ban so yi maka wannan maganar a nan ba, na so kiran ka ne har gida mu yi magana, amma ko yanzu din ma bata ɓaci ba. Zaidu, Allah ya sa ka yi wa zance na kyakkyawan fahimta, kuma ina so dan Allah idan har kaga za a shiga haƙƙinka ne, to ka fito fili ka faɗa, kar ka ji nauyi." Cike da sanyi Zaidu ya ce, "Insha Allahu Abba, na yi alƙawari ba zan watsa maka ƙasa a ido ba idan har da alheri ka zo gare ni kamar yadda nake kyautata zaton hakan. Zaidu, ina son ka ci gaba da shirye-shiryen bikinka, kar a fasa. Zan baka auren yar waje na Zainaba, na san ka gane ta ko, diyar marigayi ƙani na Dauda wacce nake riko. Na duba kakaf samarin da na yi musu kyakkyawan sani, na auna hankali da cancantar su, amma ban ga wanda ya farin jaya ta kamar kai ba. Na san kai ma za ka yaba da Zainabu na. Za ka riƙe min ita amana. Zainabu marainiyar Allah ce, kwata-kwata ba na son ta yi kukan maraici, shi yasa nake so na haɗa ta da nagartaccen namiji kamar ka. Amma idan kana ji a ranka bata kwanta maka ba, ko kuma buƙata ta ba za ta samu biya ba, kamar yadda na faɗa tun farko, kar ka ji nauyi na, kar ka cuci kanka, ka fito fili ka ce, 'Abba, ka yi haƙuri, ba zan iya aurenta ba.'" Abba ya dakata yana son jin ta bakinsa. Jikin Zaidu ne ya mutu ƙurmus, yana jin yadda soyayyar tsohon ke sake samun matsuguni a zuciyarsa. Ji yayi a ransa kawai ba zai iya watsa masa ƙasa a ida ba, don ko ba komai shi kansa ya yaba da hankalin ummin. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce da murmushi, "Abba, ku je ku soma shiri, zan turo mutane na cikin kwanakin nan. Zaidu ba shi da mata sai Zainabu insha Allahu." Ya ida magana yana mai sunnar da kai ƙasa don kunya. Abba kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha don murna, sai joro alhamdulillah yake yi. Cike da fargaba Abba ya ce, "Amma wani hanzari ba gudu ba, ka yanke hukunci kai tsaye baka nemi shawara ta da mutanenka ba, kana ganin za su yadda babu matsala?" Abba, ka kwantar da hankalinka, babu wata matsala. Insha Allahu Zaidu na Zainabu ne. A can gidan mai girma shugaban ƙasa ma haka abin yake, ana bikin babbar sallah, ana sakowa daga idi, manya-manyan mutane masu fada aji suka yo gidan shugaban ƙasa don yi masa barka da sallah. Wannan na shiga, wancan na fita, kuma kowanne baya fita har sai ya cika tumbinsa da kayan ciye-ciye. Sukuku babu duwawun zama, a juya nan a juya can, burinsu kawai su tabbatar da kowa ya ci yayi dam da shi. Dad bai kuɓuta daga hannun mutane ba har sai yamma, a sannan ne ya samu ganawa da iyalinsa da kyau. A ɓangaren Najlat kuwa, bayan sun kammala girke-girken da za a kai gidan Sajiyar Abul, bata yadda Ummi ta mata rakiya ba kamar yadda dai ake yi. Kuma Umma ce ta ƙara zuga Najlat ɗin, ta ce kar ta sake ummin ta bita. Haka ta je gidan ita kaɗai. Sahajiya na ta mamakin zuwanta, amma kuma ta wata fuskar ba abin mamaki ba ne, don ko da ma can takan kawo musu ziyara a bikin sallah. A nan ne ta ci karo da 'ya'yan 'yan uwan Hajiyar, yawanci a cikin su magidanta ne, don har da 'ya'yan sa wurin, ciki har da ya Muhammad ɗan gidan kawu Musa, wanda Nana ta so haɗa shi da Ummi. Ɗa ne ga wani wan Hajiya. Wasu ba su san Najlat ba, kasancewar bata ba wa Abul damar zagayawa da ita don a san juna ba.
Ba. Kanta a duke tana latsa-latsan wayarta, sai wani shashshan kamshi take musu, kuma tunda ta duka bata sake kallon ko inda suke ba. Nana ce take musu bayani. Wani Usman ɗaga kanwar Abi ya ce, "Ke haba, yanzu matar da Coach Hassan zai aura kenan shine take gayar da mu daga can tsaye, bata matso kusa ta ba mu girman mu na yayyen miji ba." Yayi da magana cike da zolaya yana kallon inda take zaune. Da yake kusan dukkaninsu a wurin sun girma Abul ɗin, mutum ɗaya ne kawai shi Abul ɗin ya bashi shekaru. Ya Muhammad ya ɗaga murya yadda za ta ji sosai ya ce, "Ainihin rashin kunyar ta ne yasa kwata-kwata bata kwanta min a rai ba, dan ƙwarai na shaida ta tun shigowarta, ko ne dai ba ku san dawan garin ba. Kwanaki da hanya ta biyo da su ta wajen mu ita da coach ɗin, sosai na yi mamakin yadda take wani shashan kamshi. Hajara ma na mata magana da ƙyar take amsawa. Shi kansa Hassan ɗin ba fa wani nutsuwa yayi da ita ba, saboda ɗan nazarin da na yi na lura kamar yana gudun ɓacin ranta ne. A nan na gane cewa shigowa gidan ma da ƙyar ta yadda ta shigo. Wataƙila dan ba ta da yadda za ta yi ne shi yasa ta bi shi suka shigo. Kai kuma Usman kana ma maganar girmama yayyin miji a nan. Ka duba ita uwar mijin kankat kenan. Kaga ta durƙusa ta gaishe ta da kyau. Gaisuwa irin ta surruka. Hajiya ko ta yi miki? Ah Muhammad, ku bar maganar nan, ba na son fitina da tashin hankali. Babu ruwanku. Kar ku kunna min gobara, ina zaman lafiya na. Ni ban san ma me yasa kuka bi kuka ɗora wa kanku jarabar san girma ba. A gani na Allah kaɗai shine ya fi cancanta da abawa girma, dan shine almutakabbir, amma ba mutum ba. Gargaɗi na ƙarshe nake muku, ni ba na son cin fuska, ku fita harkata. A zuciya Muhammad ya ce, "Haba Hajiya, a dinga sara ana duban bakin gatari mana. Girma na Allah na daban ne, haka ma na iyaye daban yake. Girmama sarakai kamar kyautatawa ce. Ki bari mu faɗa mata gaskiya, dan ba za mu ɗauki wannan raini a cikin zuri'ar nan ba. Ya zama dole ta sauya taku tun kafin ta shigo, don muddin bata canja ba akwai matsala a gaba." Najilat wacce ta kasa kunnuwa tana ta sauraron su, zuciyarta na ta tafarfasa, a fusace ta miƙe cike da rashin kunya ta ce, "To Malam Muhammad, ka riƙe gaskiyar taka, bana so, kuma insha Allah ba zan samu wani matsala a gidan aure na ba, sai dai kai ka ga matsala da matsaloli a gidan naka auren. Nana, ga abinci nan zo ki ɗauka. Hajiya, ni na tafi sai anjima." Tana gama faɗin haka ta sa kai ta bar falon, kowa ya raka ta da kallon mamaki da al'ajabi. A fusace ya Muhammad ya miƙe zai bi bayanta yana bambami. Yana faɗin, "Kun ga irin ta ko? Kun ga abin da nake hangowa ko? Shegiya fitsararriya. Wallahi da a ce ina da iko akan Hassan sai na hana ya auro ki, amma bari ya dawo sai na zuga shi ya sa daga bikin, sai kin yi hankali tukunna. Idan kuma kin kasa koyar hankalin kawai a fasa." Ai kuwa karf a cikin kunnanta. Ita ma a zuciya ta ce, "In kai ne ubansa sai ka sa ya fasa auren nawa, banza lusari kawai." Kalaman nata suka sake harzuka shi, ƙoƙarin bin bayan ta yake yi. Usman da wani Yakubu suka yi saurin miƙewa suka riko shi. Usman ya ce, "Haba ya Muhammad, wallahi ba girman ka ba ne tsayawa kana musayar yawu da mace, macen ma wacce take shirin zama matar kanin baya bayan ka. Wallahi duk ni ne na jawo wannan tashin hankalin da na soma tsokanar ta. Idan ba haka ba ai da abin bai kai ga haka ba." Hajiya ta miƙe za ta bi bayan ta tana faɗin, "Kun ga abin da nake gudun faruwarsa kenan ko? Wallahi kun cika fitina. Ni ban san ma yaushe ne ka zamo haka ba Muhammad. Dama ya lafiyar kura ballantana ta yi hauka. Muna ɗan lallaɓawa da daɗi babu daɗi haka muke tafiya, dan an ce zaman duniya sai haƙuri, amma ku ya'yan yanzu san ba kwa ganewa. Nana, yi maza ki tsayar min da ita kafin ta bar gidan, bar na sako hijabi na na roƙe ta." Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Nai nazarin soyayya na gane da cewa kai rabin jikina. Ka zo kusa kusa mai so